In dai kana da kawaici, to za ka samu waɗannan abubuwa guda uku. Na farko, mutuncinka zai zama a kare insha Allah. Na biyu, gangan jikinka zai huta, ba wanda zai taɓa ka. To an yi baka ce ma ka sani ba. An gane? Ka yi kawaici, ka yi haƙuri, ka danne. A wani lokacin fushi yakan ɗebe mu, sai mutum da bai kai ba ya mana, mu kuma sai zafin rai da fushi ya ɗebe mu, mu mayar da martani. A daidai wannan lokacin shi dama abin da yake so kenan, shi kuma bai da mutuncin, sai faɗi abin da ya ga dama me a kanmu. Yanzu wa ya cutu? Mu. Wani shi kuma ƙarfi ne da shi, ya zo ya maka, in ba kai kawaici ka yi haƙurin ba ya dake ka. Ko ba ya faruwa? Mai hawa abin hawa yana gani akan hanya. Kowa kawai shi ke da gaskiya. Ba a san dokar tuƙi ba. Kai dai kar ka hau mota. Idan ka hau mota, to ɗan mashin da ɗan napep, saurin mota da mashin da napep ai ba ɗaya ba ne ko? Kuma kowa ya kamata ya riƙe hanyarsa. Shi mai mashin ina ya kamata ya bi ne ma tukuna? Ya bi dama, ƙuryar dama. A gefen shi kuma mai napep. Tsakiyan titi na waye? Na mai mota ne. Amma sai ka ga mutum ya yi maka ɗerere a tsakiyan titi. Kai hon, kai hon, ya juyo ya kalle ka ya ce ka bi ta sama. To a nan me ya kamata ka yi? Sai ka yi haƙuri kawai, ka murmushi ka raka shi. Duk saurin da kake yi, ka yi haƙuri ya fi maka. Amma in ba haka ba, to a ƙarshe kai za a cutar. A fito a daki motar, a kuma ɗura maka ashar ba tare da kallon mutunci ko ƙima ko shekarunka ba. Ko ba haka yake faruwa ba jama'a? Sannan kuma idan dai kana da haƙuri, to lallai za ka sha godiya daga mutane. Allah ya dacar da mu. Wa haddul hilmi dabtun nafs inda hayajanil ghadab. Abinda ake cewa kawaici shine riƙe kai a lokacin da fushi ya tunzura ka. An gane? Idan fushi ya zo ka tunzura, to ka riƙe kanka. Wannan shine kawaici. Walaysa min shartil hilmi alla yaghdaba al halimu. Baya cikin sharaɗi.